Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To, labarukan da suke shigowa yanzu yanzu kusan labaruka ne da ake magana an ji ƙarar fashe-fashe a yankin Tehran, wato a yammacin Tehran kenan. Wannan fashe-fashe da aka ji, Iran a hukumance ta gayi me ya kawo wannan fashe-fashe. Wannan labari da yanzu nan minti 15 da kafar yaɗa labarai ta naƙalto daga gidan jaridar gwamnatin Iran, da suke bayyana cewa wannan drone ɗin mafi tsada a duniya, hatsabibin drone wanda ake kai hare-hare munana da shi, shine Amurka ta ɗauko shi ta shigo da shi babban birnin ƙasar Iran, Tehran. To, bayan ganin shigowar shi shine aka tarwatsa wannan jirgi. To, shine wannan fashe ƙara da aka ji, amma ba hari ne ya sauka ba a ƙasar Iran. Hari bai sauka ba. Da Isra'ila ta shirya ta kawo daga jiya zuwa yau, ta yi amfani da jirage 50 ta kawo hare-hare. To, amma hare-hare ne da ba su yi tasiri ba, su kansu ba su yi magana hare-haren ba, saboda hare-hare ne da kwata-kwata ba su yi tasiri ba. Iran a safiyar yau ita ma ta mai da martani, inda an ji fashe-fashe sosai musamman a yankuna da irin abin da Isra'ila ta kawo harin. To, Iran ita ma ta farmaki wa'innan abubuwa. Allah ka ci gaba da bamu nasara. Kamar yadda Isra'ila ta sanar daga cikin gida cewa ta ji ƙarar sarin, sarin ya kaɗa daga babban birnin ƙasar da kuma tsakiyar Isra'ila da kuma kudancin ƙasar Isra'ila. Wannan missile ɗin ya faru ne sanadiyya harbo shi da Yemen ta yi. Ma'ana dai sarin da aka ringa ji yana kaɗawa a babban birnin Isra'ila da kudancin ƙasar Isra'ila duk saƙo ne na Yamana mutanen Allah. Sannan kuma sun yi barazanar cewa za su haramta bin wannan ɗan ziri na Babul Mandab ga Isra'ila da kuma Amurka da duk wani abin da ya shafe su. Ma'ana da yadda Hormuz ta haramta gare su, to ita ma wannan mashiga, wannan ziri zai haramta gare su. Lallai mutanen nan za a sa su a jalala. Allah ka ci gaba da bamu nasara. Labarin da ke fitowa kamar yadda gidan jarida Almayadin ta kawo, ta bayyana cewa ministan harkokin wajen Iran ya bayyana cewa duk harin da Isra'ila za ta kawo, mu ba za a ruɗe mu ba. Duk wani hari da Isra'ila za ta kawo haɗe yake da umarnin Amurka da sa hannun Amurka. Don haka duk harin da Isra'ila za ta ɗauko ta kawo Iran, to muna ƙaddara Amurka da Isra'ila ne suka haɗu suka kawo mana wannan harin. Ba mutane ne ba mu da za a rufe mu. A waye muke? Muna fahimtar komai dalla-dalla. Rundunar juyin juya hali ta ƙasar Iran a safiyar yau ita ma ta sanarwa bayan hari da ta maida Isra'ila a wannan safiya. Ta ce mu fa rundunar juyin juya halin ƙasar Iran mun shirya fuskantar yaƙi ta kowane ɓangare. Ta ko'ina mun shirya mu fuskanci yaƙi. Don haka duk inda maƙiyi suka motsa idonmu yana wajen, kuma za mu bai da martani mai muni ga wannan waje. An samu gaskiya ci gaba. Idan da Iran ta ɗau makami za ta harba wa Isra'ila, ƙasashen Larabawa, munafukan ƙasashen Larabawa nan su ake amfani da su su ringa kakkaɓe wa Iran makami. Amma yau makaman Iran salin alin sun fita kuma sun je sun shiga Isra'ila ba tare da tsoma bakin wata ƙasa ba. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. To ni yana rasa ma ni, to me ya kawo ƙasashen Larabawa suka koma haka? Ya gabata tambayar nan da maida muku gaskiya. Ga makaman Iran sun fito sun tafi har sun kai inda aka aika su ba tare da motsin ƙasashen Larabawa ba da niyyar su buge. Amma in da ne, in an harba 100 sai sun yi ƙoƙari sun rage wa makaman rabi ƙarfi. Amma yau ƙasashen Larabawa nan da suke zagaye da Iran suna kallo makamai suke tashi su je inda aka tura su. To Allah ka ci gaba da bamu nasara.
Kuma wannan Naftali ɗin ne ya ba da sanarwar cewa nan dai a taƙaice na sukar Netanyahu akan yaƙi abin da ya dace, yana sukarsa akan abin da ya shafi ɓangaren security na Isra'ila. Ma'ana yana zargin sa da yin ko in kula da yin abubuwa waɗanda ba su kamata ba, ga abubuwan da ya kamata yi shi kuma baya yin su, yana fatali da su. Duka dai gashi nan dai suka ce a fakaice yi. Suka ce a fakaice saboda su suna da ra'ayi akan Iran ɗin. Duk da duk kusan ra'ayinsu ɗaya ne, duka duk mugaye ne, sai dai kawai muguntar wani ta fi ta wani. Allah ya mana maganin su. A ɓangaren Gaza kuma sai dai mu ci gaba da yi musu addu'a. Dama tun da Isra'ila hakan waɗannan abubuwa suka faru, yanzu haka na ga rahotanni da dama Isra'ila ta kaddamar da munanan hare-hare a nan Gaza. Allah ba su mafita, Allah ba su kariya. Waɗanda kuma za su yi shahada sakamakon waɗannan hare-haren, Allah ya karɓi shahadar su, Allah ya albarkaci abin da za su bari.
Nan kuma hoto ne na farko da Iran ta sake shi a Karun Petrochemical Company a Bandar Abbas da kuma Mashirar Khuzestan bayan harin da Isra'ila ta kai. Ga su ma ɓannar da ta yi musu nan. Kun san dama su haka aikinsu yake. Eh, Ba sa ɓoyewa. Yawwa, to ai za su daku. Eh, lalle za su daku, za su ci gaba da dakuwa. A duk dai da naga kamar wutar ba mai tsanani ba ce, amma duk da haka na ga gashi nan su Jerusalem ne, ina ne har haran. Ai dama haka muke so, in su kai mata kai ya nasara, ita kuma in ta kai musu su yi nasara. Shedanin duniya, Allah ya kama da ƙarshen su. Ya Allah ya kama da ƙarshen su. Daman duk abin wannan petrochemical din nata ne yake ɗaga musu hankali. Harkar energy ta shine komai ɗaga musu hankali. Da harkar daga harkar manta sai su gas ɗinta sai wutar lantarkin ta, waɗannan su ne abun da ba an da suke so su kai hari, sai makarantar yara ƙanana, su kashe yara ƙanana, su ba shi ɗan jini. Nan kuma a Tehran Times ce ta ce an ji mummunan ƙara shi ma a Sultan Air Base na Saudi Arabia, Riyadh, capital Riyadh. To an taso an yi tsiya a gurin kenan shi ma. Eh, ko kuma ba Iran din ce ta kai ba, Dubai din ce, dan haka Dubai take yi ita ma. Da an fara irin wannan sai ta yi basaja, sai ta dinga kai nata harin can, sai ka ji irin ta zo ta ce ba ita ta kai na wani guri ba. Ba ma zuwa an jima za mu ji, amma dai an ji a ƙara abin karkashewa a wannan Sultan Air Base din da yake capital din Riyadh. Kafa mutane su manta na yau ya ce ba su tafi kamar dabbobi ba. Eh, ba su tafi kamar dabbobi ba. Wannan magana ka manta da ita. Eh, ba su tafi kamar dabbobi ba. Yawwa. Idan suka gama gargaza dukiyar ƙawayen nasu da suka hada suka nema Larabawa, da lokacin da za su kuma ƙoƙarin jefa duniya masifa, Allah zai tare mana, Allah ba zai ba su nasara ba. Allah zai fito mana da Imamu Hujja a daidai wannan lokacin, ya zama shine wanda zai ji bayan talaka. Dan dai mun kan sai dai Allah, amma ba dai wani ba. Ba eh, ba dai wani ba, amma dai sukan Larabawa ga su ga sun tare da mu suka nemi kuɗin da Yahudawan ai. Tare aka tara kuɗin jinin al'umma annabi ne da su aka tara, aka dinga sa 'yan ta'adda. Gashi na har yanzu muna fama da su, 'yan Boko Haram, su kashe ma ɗibi ma'adanai duka daga nan ake tara, ba wai zallan duke ƙasar su ce da ake tunani ba. Su ba su ɗibi kaɗan su ba Turawan da yawa, a sa Saudiya ta buɗe ƙungiya, a je a yi ta ɗaukar kuɗi wannan petrodollar, ana zuwa ana kashe musulmai. Dukkan musulman da ake kashe a ƙungiyar ta'addancin duniya da petrodollar ne, ta nan ake zira musu kuɗi, ana kai musu daloli, 'yan ta'adda suna kashe mu. To Allah zai kawo ƙarshen su in Allah da su ma za su rasa madadin kuɗin da suke bayarwa, balantana su ba 'yan ta'addan. Gashi nan an 'yan ta'adda sun hana mu zaman lafiya fafur duka yana da nasarar ƙasashen Larabawa wannan. Ko ina kaga musulmi na kashe mutane a duniya da sunan wata ƙungiyar musulunci, duka Larabawa wannan ne, Khalij ne, Larabawan Khalij ne. Allah ka mana ƙarshen su.
Ina batu akan Amurka ce ke da alhakin kai waɗannan hare-haren. Ma'ana duk waɗannan abubuwan da suka faru ya bayyana cewa duk wani abu da ya faru a yankin to Amurka ce ta ɗauki nauyin alhakin haka. Ma'ana me da sahalewarta da amincewarta da goyon bayanta ko Isra'ila a jiya ta kaddamar da hari akan Iran ɗin. Ba wani wai ba Amerika ko ita ba ruwanta, har ma wai tana cewa ta nisanta kanta daga harin da Isra'ila ta kai kan Iran, har ma shi ɗani ya ce za su yi da Netanyahu a jiya ɗin. Yanzu haka ma an ba da sanarwar nan ba da ɗan wani lokaci kaɗan za su gudanar da tattaunawa ta waya. Za su gudanar da tattaunawa ta waya. Kuma dai duk makirce-makircen da za su ƙulla, bi izin lahi ta'ala, alfarma annabi da alkur'ani, makircin kansu zai koma. Inda yamane mutanen Allah su ma sun ba da sanarwar su tun kusan tun ɗazun mako akan yanayin wannan jiragen ruwa na Isra'ila ba za su wuce ta nan Red Sea ba, yayin da Iran a hukumance ta ba da sanarwar ta rufe Hormuz ga baki ɗaya. Ta rufe Hormuz ga baki ɗaya, babu jiragen da za su wuce. Ma'ana me, walau jirgin Rasha, walau jirgin China, walau jirgin India, walau jirgin ƙasashen da Iran ɗin ta shimfiɗa musu ka'idoji suka biya haraje-haraje, duka ta ce yanzu babu wannan, babu wani jirgi da ya isa ya zo, babu wani jirgi da zai wuce ta nan. Yanzu tunda mun ga an bada sanarwar dakatar da kai hare-hare, ma'ana Iran ɗin ta bada sanarwar ta dakatar da kai hare-hare, ma'ana ta dakatar. Abin da take so ta cimma a wannan lokacin ta riga ta ci masa. Daga cikin abin da ta ci masa, kamar yadda kowa yake gani, akwai rahoton da ya fita wanda Isra'ila akwai wani nau'i na makami da ta yi amfani da shi ko? Eh, makami ne inda ba na manta ba, wanda a wannan shekarar 2026 aka kirkire shi, da shi kuma aka yi amfani da shi. Kun ga ko wannan faruwar hakan wani ilimi ne, wani abu ne da Iran ɗin ta ƙaru da shi, kuma za a koma a yi nazari a kansa. Yanzu za mu jira mu ji wata sanarwar Iran ɗin za ta bayar akan Hormuz. Shin za ta buɗe shi ɗin kamar yadda ta gindaya sharuɗɗuka tunda ta dakatar da kai hare-hare zuwa Isra'ila, ko kuma ya? Amma dai da dukkan alamu idan har wannan dakatarwar ta tabbata, to mai yiwuwa ta ba da dama a ci gaba da yanayin tsare-tsare a nan Hormuz ɗin. Duk wanda ya kiyaye sharuɗɗukan Iran to sai a ba shi dama ya zo ya wuce, wanda ya ƙi ko kuma ya ce zai shigo ta ƙarfi a farmake shi, a hare shi. Yanzu dai wannan chapter ɗin ta riga ta wuce, sai dai kuma mu jira wata. Iran a hukumance Ta fidda sanarwar dakatar da kai hare-hare zuwa Isra'ila. Sa'annan kuma ta ci gaba da yin wani, ta ci gaba da jan kunne da gargaɗi. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Akan idan har Isra'ila ta ci gaba da kai hari na Labanan, to za ta haɗu fa da martani. Za a sake yin abin da aka yi kenan a wannan lokacin. Dama dai me makasudin kai harin shine an yarjejeniya, Isra'ila ta karya wannan yarjejeniyar, ta kai hari Labanan. Yin haka kuwa tana kai hari Labanan, ita ma Iran ba ta kasa a guya ba, ta dama ta sha alwashi idan har Isra'ila ta kai hari kudancin Labanan, to tabbas za ta mayar da martani. To yanzu an mai da martanin, shine yanzu ta ce ta dakatar. Yanzu zaɓi ya rage wa Isra'ila, idan ta ƙara kai hari nan kudancin Labanan ɗin, to ta sani nan ba ma iya kudancin Labanan ba, a wani rahoton ma na ga duka wannan mutanen Iran ɗin, duka mutanen Iran ɗin, ma'ana in Gaza ne, in Labanan ne, in Yemen ne, in ma dai abin da ya kama da haka ne, to yanzu Iran ta sha alwashin za ta mai da martani a madadin su gabaki ɗaya. Yanzu zaɓi ya rage ya nasu, duk da Trump gashi nan ko a ɗazu-ɗazun nan ya fito yana ta sabbatu iri-iri daban-daban, amma duk maganganun da yake ba maganganu ba ne wanda duk wani mai hankali zai yarda da su ya amince da su, wanda tun ajiya ma yake har yana nisanta kansa daga hare-haren da Isra'ila ta kai kan Iran ɗin ko abin da ya kama da haka, da ajiya yi wannan sabbatun. Amma duk wani mai hankali ai ya san ba ta yadda za a yi hakan ta faru ta kasance, saboda me? Dan juma ne da dan jummai. Ba ta yadda za a yi wani abu a karan kansa ba tare da sahalewar junansu ba, ba tare da amincewa ba, ko da ku a zahiri sun fito sun ce, ko da ita American ta fito ta ce ba haka ba ne. Yanzu haka na ga rahoto da wani kakaki na mataimaki na musamman na minista harkokin waje na ƙasar Iran. Tun da suke fitowa daga ɓangaren Isra'ila, Isra'ila ne tana ci gaba da kai hari nan kudancin Lebanon kamar yadda ta riga ta saba, kuma kamar yadda ta riga ta yi alkawari, kamar yadda kuma defense minister na ƙasar Isra'ila shi ma yi wannan batu a ɗazu-ɗazun nan akan lalle lalle ba za su ja da baya ba, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, ya zama wajibi dole sai sun ci gaba da kai farmaki da kai hare-hare zuwa nan kudancin Lebanon, domin dalilin da suke fakewa da shi shine suna kalubalanta Hezbollah, suna kashe 'yan Hezbollah, suna harar gurare masu muhimmanci na Hezbollah. Dalilan da suke kafawa kenan. Waɗannan mutane su dai sun rantse sai sun yi haka. Allah ya kiyaye, Allah kawo mana mafita, Allah kawo mana ƙarshen su. Sai ta ɓangaren rahoton da ake ta ci gaba da samu daga ɓangaren Iran, ƙarshen Iran ɗin ta ƙara rufe sararin samaniyar ta gabaki ɗaya, kamar yadda Tasnim ɗin nan suka wallafa. Wannan rahoton kuma shugaban rundunar sojoji ne, Chief of Army na ƙasar Iran, yana ci gaba ya yi gargaɗi akan idan Isra'ila ta sake ta ƙara maimaita hari akan Iran, to tabbas ta sani cewa Iran za ta mayar da hari mummuna, za ta mayar da hari mummuna waɗanda ya fi na baya, ya fi abin da ta gani a yanzu kenan za mu faɗa. Sai rahoto na gaba, shugaban ƙasar China ya kai ziyara ta musamman zuwa ƙasar North Korea, kamar yadda muke gani ga shi nan kusan inda shi shugaban ƙasar ya fito ya masa kyakkyawar tarba, inda ana gani wannan ziyarar za ta zo da abubuwa iri-iri daban-daban. Bangaren Hezbollah ɗin na ga rahoton da ke nuni da cewa sun harba rokoki zuwa nan Isra'ila. Ma'ana Isra'ila ta kai, ita ma Hezbollah ɗin ta kai.
Lafiya. Rahotanni da suke fitowa yanzu haka, ƙasar Isra'ila ta yi wonin ga wasu ɓangarori a kudancin Lebanon cewa mutanen da suke inda civilian to su gaggauta fita daga wajen, za ta yi harba, za ta sa jefa bama mai wannan waje. To akwai wani abu da ya kamata mu daɗa fahimta akan ita matakin da Iran take ɗauka akan karya yarjejeniya da ake. Kudancin Lebanon waje ne da al'ummomin ƙasar Lebanon da suke wannan yanki duk sun bar kusan yankin. A kashi 100 za mu iya cewa kashi 80 zuwa 90 sun bar yankin. Sun dawo ina? Sun dawo yankunan da akan su Iran ta mai da martani a yau. Wasu suna babban birnin ƙasar ita Lebanon, Beirut, wasu kuma suna ɓangarori da dama. To wa'innan yankunan Iran ta sa jan layi, idan aka sake aka kai wa wa'innan yankunan hari, to za mu farmaki Isra'ila. Jiya Isra'ila ta ce to bari mu ga da gaske kuke, sai ta farmaki wannan waje da Iran ta sa jan layi a kai, wato red line, wa'innan yankuna, musamman babban birnin ƙasar Beirut da wasu yankuna. To a jiya bayan harin da Isra'ila ta kai shine ta samu martani mai gauni daga Iran. To amma kudancin ƙasar Lebanon.
Waje ne da ake fafata tsakanin dakarun Isra'ila da dakarun Hezbollah. Kusan wajen sun shigo kusan su uku a wannan yaƙiƙƙika da aka yi. Wannan ita ce shigowa ta uku. Kuma duk shigowa da suke ba sa'a. Yanzu kusan kullum sai mun kawo rahoton yau kwamanda kaza ya zama sheƙaƙe, soja kaza sun yi bushe. Yanzu haka a wannan rahoton, in muka kalli bidiyo na ƙasa, bayan wonin da Isra'ila ta yi wa wannan yanki na kudancin Lebanon, in muka kalli wannan yankuna, wannan bidiyo na ƙasa, za mu ga mota ce ta tanka Merkava ɗin nan, tanka mafi tsaro a duniya. Ita ce dakarun Hezbollah a kudancin Lebanon ɗin nan bayan sun shigo ta tarwatsa ta awa ɗaya da yin abu. Ga Al Jazeera ta kawo rahoton. Wanda dole Isra'ila da ƙafarta za ta gudu daga kudancin Lebanon bayan faɗuwa mai girma da ta same ta. Saboda kudancin Lebanon za mu ga a rana sai Isra'ila ta kai hari so 60, so 50, so 30. Amma wannan harin da take kaiwa sai su gama kai har-haren amma ba a faɗi mutum ɗaya da ya shahada ba. To daman gidaje ne na sibila, duk wani da badakaren Hezbollah suna wannan ƙarƙashin ƙasa, suna waje da suke tsara komai. Suna wannan ƙarƙashin ƙasa suke tsara komai, su taso drone ɗinsu ya fito ya je ya musu aiki kuma su duk abin da suke buƙata ba tare da sun fito ba ma an gansu. Wasu hare-haren ne za a ce to mujahidai na bataliya kaza ku je ku farmaki, akwai soja sama da 100,000 na Hezbollah kuma suna nan kuma suna aikin su. To kusan kudancin Lebanon Iran bata ce ba in an kai mata hari za ta hari Isra'ila. A kudancin Lebanon ai ubansu suke ci. Su dai ba za su nuna a aikace ba ga sojan Hezbollah da suka shahadanta ko suke shahadanta, amma a kullum a kullum suna iba gawawwaki, suna iba mushin 'ya'yan Yahudawa. Kuma a kullum iyaye kuka suke cewa a daina tura 'ya'yansu da suke can su dawo saboda irin kisa da ake musu. To don haka ita kudancin Lebanon waje ne da kusan yanzu gaskiya za mu iya cewa waje ne da ba kowa sai ɗaiɗaikun wasu al'ummomi. Shi yasa in suka ji haushi wani sa'in za mu ga harin da suke kawai dai su kai wa ambulance ta ɗaukar marasa lafiya. Kawai sai su kai, saboda sun hara sun hara, ƙarshe asarar bamaman su suke, gidaje dai suke rusa wanda yayi an gama yaƙi kuma dakarun Hezbollah za su ce to kowane gida ga diya a je a gida. Amma mai kudancin Lebanon faɗuwa suke kullum, asara suke kullum, iba gawawwakin sojojin su suke kullum, daɗa guduwa suke suna bar ladansu. Da don haka ita kudancin Lebanon ba ta cikin yarjejeniya da Iran ta ce idan an kai mata hari za mu hare ku. A ita kudancin Lebanon da kansu yanda aka ba su sai da suka gama shigowa ake ta ragargaje su haka, eh an gama. Sai an gama da kansu kuma za su gudu su daina shigowa bayan asara mai girma da suka fuskanta. Don haka mu fahimci cewa yankin can Beirut inda ake tunanin kai hare-hare da kudancin Lebanon da bambanci. Kusan al'ummomin kudancin Lebanon din duk sun dawo babban birnin ƙasar ita Lebanon din. Duk su ne gidaje ne aka ba su wasu tantuna da me. To in Isra'ila za ta kari to civilian za ta hara, in hari za ta yi ta kai kudancin Lebanon dan soja da soja yake su je su gwabza ana. Yawa insha Allah, Allah ya taimake mu.